نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سار على سبيله ونهجه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى يوم زام سقبل كراتم من للتاف الأدب المفرد الجامع للآداب النبوية الإمام أمير المؤمنين في الحديث الإمام محمد بن إسماعيل البخاري يرحمه الله تعالى علينا وعليه رحمة واسعة. يومنا 24 ga watan Safar, hijirar Annabinmu Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam tana da shekara 1447, wanda ya daidai da 18 ga watan 8 2025. Wannan shine darasinmu na tal'a na 53 a littafin, inda za mu tashi kan babu raddi kaifa raddu salam. Wannan babi zai mana bayani kamar yaya ya kamata in an yi wa mutum sallama ya mayar. Kamar yadda muka karanta muna nanatawa, fara yin sallama sunna ne, amma mai da ita farilla ne. Kamar yadda Allah jalla wa ala ya ce, wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Idan an gaishe ku da wata gaisuwa, ku gaida wanda ya muku wannan gaisuwar da wacce ta fita, ko kuma ku mai da ita sallamar. Wa babu gaisuwa mafi albarka da alkhairi irin gaisuwar da Allah ya ba wa muminai, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Kamar yadda Allah ya ce, wa idza fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum. In za ku shiga gidaje, to ku yi wa kanku sallama. Ita wannan sallama tahiyyatan min indillah, gaisuwa ce daga wajen Allah da ya ba ku ku muminai, mubarakatan, gaisuwa mai albarka, tayyibatan, kuma daddadar gaisuwa. To idan aka yi mutum sallama, yaya zai mai da ita? Yace haddathana Yahya ibn Sulaiman qal haddathani ibn Wahb qal akhbarani Hayawatu an Uqbah ibn Muslim an Abdullah ibn Amr qal بينما نحن جلوس عند النبي صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه وأرضاه يتي kawai wata rana muna zaune a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fi dhilli shajaratin baina Makka, a cikin inuwar wata bishiya wanda take baina Makka wal Madina, tsakanin Makka da Madina. Idja'a a'rabiyun, kawai sai ga wani balaraban ƙauye ya zo, min ajlafin nas, wato cikin mutane mafi wato mutane wawaye, wawa irin wawan nan kai wato lamba ɗaya, gashi ba ƙauye gashi wawa. Saboda haka sai ga wannan mutum ya zo, wa ashaddihim, kuma mafi tsanani, wanda ko me za su yi sai sun ɗau matakin da sai ka san cewa wannan matakin ya yi wauta a ciki. Faƙala, sai ya ce shi wannan balaraban ƙauyen, assalamu alaikum, amincin Allah ya tabbata gare ku. Haka ya zo cewa su Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙalu, sai sahabbai suka ce, wa alaikum assalam, ko wa alaikum, ma'ana kai ma kuma aminci ya tabbata gare ku. Ma'ana ba su ƙara ba, bai ƙara ba. Yanayin zuwan nasa ya zo da wasu abubuwan da yake nuna yake buƙatar a koya mai ladabi. Shi yasa lokacin da su ma wasu ƙauyawa suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Alƙur'ani ya ba da labari, sun zo ne suna da buƙatar tattaunawa da shi. Sai maimakon su jira ya fito, bisan ladabin cewa an je ba a aikawa ya a fito da shi ya shiga cikin gidansa sallallahu alaihi wasallam, an ba wani babban al'amari ba.
To kawai suna zuwa, maimakon su jira ya fito, to aikawan ma ko kiran sai dan to ba ladabi. Wannan ya zo ta daidai ƙofar ɓangare ɗakin ya dinga kwala mai kira, wannan ya zo, suna kuma kira suna yin kalmomi na rashin ladabi. Sai Allah ta'ala ya saukar da aya akan haka, ya ce innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurat aktharuhum la ya'qilun. Lalle wa'annan da suke kiranka ta bayan ɗakuna, da yawan su ba su da hankali. Walau annahum sabaru, dan me ba za su yi haƙuri ba, hatta takhruja ilaihim, har sai kaga dama ka fito, lakana khairan lahum, da ya fi musu alkhairi. Abinda suka yi munin ladabi, shi kuma mugusta ladabi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babban laifi ne, yakan iya kai ga mutum kafirci ma idan yi da gangan. To sai Allah ya ce wallahu ghafurur rahim, amma dai su wannan Allah mai gafara ne mai rahama akan su, ya gafarta musu. So amma dai an dai koya musu ladabi. To shi ma wannan ya zo ya yi wasu abubuwa na wauta. Kalmar ƙauyanta ba wai kawai don mutum yana zaune a ƙauye shine zai zama ɗan ƙauye ba. Akwai wanda yake a birnin amma ɗan ƙauye ne. Akwai kuma ma'ana yanayinsa, rayuwarsa bai da gogewa, bai da wayewa. Akwai wanda kuma yana ƙauyen shi kuma waye ne, ɗan birnin ne. Duk da yake yanzu ai kusan birnin takar da ƙauyen an haɗe a guri ɗaya, inda ta hanyar wannan hanyoyin sadarwar kusan da abin da ake a ƙauyen da duk abin da kake kalla a birni na ƙauyen ma yana kalla. An gane ko? Sannan kuma hanyoyi na zirga-zirgar mu'amala kusan ta haɗe ƙauyen da birnin. An gane ko? To in an ce ƙauyantaka, wasu abubuwa wanda ya kamata a ce a rayuwa mutum ya fahimce su sai bai fahimce su ba, ko kuma a ce wato bai san addini ba. In kana neman ɗan ƙauye ƙarshe shine wanda bai san ma addini ba, wannan shine ɗan ƙauye kawai. Domin ƙauyancinsa ya sa shi baya aiki da hankali. Domin in ban da rashin aiki da hankali, ka ga ranaku suna ta tafiya ba ka yin guziri, kuma wai a cewar ka kayi imani da ranar kiyama. Ranaku tafiya suke kullum, amma da za a tambaye ka satin da ya wuce kawo yau, banda sallar farilla watakila, banda kaza, in ka irga abin da kai kanka sai ka ji kunya a matsayin wannan ya zama shine guzurinka na tafiya lahira. Bayan ko kowane minti naka na rayuwa an zaru wani lokaci ne cikin lokutanka. Kowane sakan naka na rayuwa an zaru lokaci ne cikin lokutanka. Kuma a ce har ka mallaki hankalin kanka, wannan tsawon rayuwar bai sa ka ɗau darasi akan rayuwar wasu ba. Mutum nawa ka gani sun bi hanyoyi mara kyau bata ɗore ba, bata ɓulle ba. Ba wanda ka taɓa ganin ya saki addini ya yi abin da ya ga dama kuma ya samu abin da yake so a gun Allah, babu. Duk wanda ya bar addini, duk abin da ya samu na duniya, in har ya san addinin fa, to sai ya dawo ya yi takaici ina ma ya yi riƙo da addini a rayuwarsa. Idan kuwa bai ma samu ma ya fahimci haka ba, to sai ya je kabari zai gane. To kaga wannan ganewar kuma ta ƙure masa. Shine Allah yake ba mu labari, alhaakumut takathur, wato alfaharanceceniya ne ya shagaltar da ku, hatta zurtumul maqabir, har sai da kuka ziyarci makabarta. Ma'ana kawai kai ka zauna a duniya, ƙoƙarin ka ga ka mallaki manyan gidaje, ƙoƙarin ka ga ka yi mallaki duki, a ce wancan naka ne, wancan naka ne, at-takathur, wane ya fi ni, ya zan fi shi a duniyance, ba da tare da duba ta hanyar da zan fi shi ba. Wannan ya mantar da kai, domin ita duniya duk sanda ka bata lokacinka da yawa, to sai ta cinye maka lahirar ka da yawa. Amma idan ka ba wa lahirarka lokaci da yawa, to ba za ta cinye maka duniyarka da yawa ba. A cikin duniyar taka za ka samu rabonka. Kowane mutum ya sani, musulmi mumini dai ya yadda, amma wanda bai yadda ba ma haka take. Kana cikin mahaifiyarka aka rubuta iya abin da zaka amfana na arziki. Fa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katabi ajalihi wa rizqihi. Amma ka umarni mala'ika ya rubuta maka kalma huɗu, a rubuta maka kwanakin da zaka yi, ba mai ƙara ma ba mai rage ma, wa rizqihi, da duk arzikin da zaka mallaka. Arzikin duk da zaka mallaka kan ma ka zo duniya an lissafa shi. Saboda da ka zo kawai hawa layi zaka yi. Allah yayi zaka tara, zaka tara. Allah yayi ba zaka tara ba, ba zaka tara ba. Kowace hanya kuma ka bi, Allah ne ya tsara wannan.
Arzikinka shine a matsayin da ya ajiye ka, ka tsaya ka bauta ma Allah. Idan wadata ko mulki ko samun duniya ya sanya mutum ɗagawa har ya mance addini, to wannan bai mai amfani ba. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna. Dan adam yana ɗagawa, ya dinga jin yafi ƙarfin kowa, ya dinga jin bai kaman bai da buƙata ma a gurin Allah, ya dinga jin cewa yin wani abu kamar kula da sallah ma waɗanda suke yi din ai kamar dan suna neman Allah ya ba su abin da suke so ne, shi bai da wannan buƙatar. Kamar wani alheri, tausayawa, sadaka, ballantana aje wai qiyamul laili, shi gani yake a'a, ai shi ya riga ya sha kwana. Innal insana la yatgha, saboda ba wata buƙata da za ta taso masa face ya wuce ta tun kan ta zo. Babu wani abu da zai zo ya nema a gurin wani yana ganin ya wuce wannan, to sai ya dinga yi wa Allah ɗagawa akan bayinsa. Yana kallon ma wasu wanda ba su da wadatar kamar wani kamar ma su Allah baya son su ne. Innal insana la yatgha. Kamar yadda kuma ba a son talaucin naka ya hana ka kuma tsayawa wa addini, ka je ka shagala da nema, nema wani iri, ba ji ba gani, da daddare da rana, ba ji ba gani, tafiya ake tar tar tar, dare yayi yini ya zo, dare yayi yini ya zo, sati, wata, shekara, tafiya ake. Al-lailu fa'lam wan naharu kilahuma anharuha anha anfasuna fiha tu'addu wa tuhsabu. Ba komai yake nuna maka dare da yini ba, numfarfashin mu ake kikirgawa, ake lissafawa. A cikin su abu ɗayan biyu zai cin maka, ko ka ƙi ko ka so, tsufa ko mutuwa. Allah ka sa mu cika da imani. In ka amfana da ƙuruciyarka, kai abin da ya dace, a tsufanka zai yi albarka. Idan kai wasa da ita, za ka sha wahala ko bayan ka girma. A lokacin ne ake gina rayuwa. A lokacin da kake matashi za ka gina rayuwarka. Bai yiwuwa a ce sai ka tsufa ka ce za ka gina rayuwa, lokaci ya kubuce maka. Wani mai hikima ya ce, wala tubqi fi'lal yawmi ila gadin la'alla gadan ya'ti wa anta faqidu. Kaka kuskura ka kai aikin yau gobe, goben ma na iya zuwa baka ba kai. Ka sani cewa jiya daban, yau daban, shekaran jiya daban, jibi daban, satin da ya wuce daban a gun Allah, satin da muke ciki daban. Allah bai taɓa maimaita dare ba, bai taɓa maimaita yini ba, bai taɓa maimaita sati ba, bai taɓa maimaita wata ba, bai taɓa maimaita shekara ba tun da aka yi duniya. Saboda haka duk minti ɗaya a rayuwarka wani sabo ne a gurin Allah, Allah ya baka kuma yana bin ka bashi a kansa in baka sauke haƙƙin Allah a ciki ba. Duni in ka abin nan haka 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 haka, shi yasa ma ai kake canzawa. Da a ce dare ɗaya ake maimaitawa, ai sai ka tsaya inda kake. Me yasa? Saboda daren jiya ba na yau ba ne ba, to an tura ka gaba. Fatarka tana canzawa, tana yamutsewa. Tun ana da farko ana cewa kai yaro ai babba ne, kana ki kana ki, haka zo ka saduda, girman ya zo. Wannan fan Allah ya maka arzikin girman kenan. Wani ku ana cikin tafiyar a ajiye wancan, ajiye wancan, ajiye wancan. Duk wanda kaga ya tsufa, to hanyar da yake tuba karama bace ba. Mutanen da suka kau yana kallo, to ba kaɗan ba ne ba. Wannan ya zanto maka abin ɗaukan izina a rayuwa. Sannan duk ba wannan ba dai, duk kawai ko a hankali ka duba yadda duniya take, ka san ba wuri ba ne na dawwama, ba wuri ba ne na dawwama. Allah bai shirya ta dan dawwama ba. Duk tsiyarka, idan mahaifinka yana nan, mahaifiyarka tana nan, kakanka fa in yana nan, baban kakanka in yana nan, kakan babanka baka ma san shi ba. To haka za a zo kai ma ba san ka ba wata rana. Me yake sa me shi ya tafi ko? To ba wai ya tafi ba ne, abin da yake zuwa yake girba, kuma sakamakon sa yake jira ta shi kiyama a bashi. Kaga in mutum bai izina ba, sai yaushe zai izina? Musamman a wannan kwanakin, shekarun tafiya suke kawai. Kamar yau sati ya zo, kamar yau gobe, kamar yau ba wani kawai an manno da mu a guje ne sai an kai mu rami. Rami ko tsufa suna nan dole. Wanda kake gani manyan a gabanka, wata rana kuma su ne za ka ga sun kau.
Daga sun kau kuma kai za a sa gaba, in Allah ya maka wannan arziki. In bai maka ba, kenan a hanya an zubar. Allah ka sa mu cika da imani. To ba wai maganar abubuwa abubuwa ba, a'a, me kake yi? Shin yinin da Allah ya baka kana amfanar sa yadda ya kamata wajen a cikin neman abincinka? Ba hana ka ba, ka kyautata shi, ka inganta shi, amma zikirin Allah ta'ala, ibadar da ba za ta gagare ka ba, ko faskare kake yi, me zai hana ka durfafe ta? Ko driving kake yi, me zai hana ka durfafe shi? Da abubuwa dai ga sunan, lafila ta sallah, karatun Alqur'ani. Shin Qur'ani bai da rabo a harshen ka sai a sallah? Anya kuwa, anya kuwa kana son ku shirya da Ubangiji? Ya saukar da zancensa, ba ruwanka da shi, in ba dan sallah ba, ba ka karanta shi, idanuwanka ba sa karkiya cikin ayoyinsa. Kai baka san cewa ka ɗau mushafi na Ƙur'ani, ko baka karanta, kai ta buɗawa, kai ta buɗawa, lada ake baka ba? Kawai ka ɗau mushafin kai ta dubawa, kai ta buɗawa, lada ake baka. Bayan da zaka samu a sai a Alƙur'ani. Kuma wanda kake wa shi da kai ya sani, zai biya ka jalla wa'ala. To wanda yake nuna mana cewa lallai ƙoƙari mi wannan. To ana maganar ɗan ƙauye, shine wanda bai gane ma rayuwar ba, bai ma san inda aka nufa ba, bai ma san ƙaƙa take ba. Jiya dai ta tafi, yau kuma ga ka a cikinta, gobe kuma tana hannun Allah subhanahu wata'ala. In dama ce da kai, damar nan wani ya same ta a bayanka, kuma yanzu da kake da ita za fa ta bakka, kuma wani shi ma zai samu daban wanda ba kai ba. Ya kamata duk damar da kake da ita a rayuwa, ka tsaya ka yi abin da za ka dinga jin lalle ka amfane ta. Akwai manya-manyan masu mulki da aka yi a zamanin nan, wanda ɗaya daga cikinsu na ƙasar Saudiya, Sarki Fahad, ya yi aikin da shi kansa in ya tuna sai ce wallahi ko yanzu ya haɗu da Allah ya gode wa Allah. Domin a zamaninsa ne aka yi wani irin sabuntawa na masallacin Makka da Madina. Aka ƙirƙiri matba'a, ma'ana wurin da ake buga littattafa, kullum sai an buga Ƙur'ani 20,000, kuma sadaka ake rabawa, kuma ladan abinci. Ya ce Allah ba abin da bai masa ba. An gane ko? Yana kallon cewa ya yi wannan gagarumin alkhairi. An ce akwai Janar Badamasi Babangida, shi ma a mulkin da ya samu dama, yake gaya wasu malamai cewa abu biyu, abu ɗaya a cikin abubuwan da ya yi a mulkinsa, kaga ai tsufa ga abubuwa, sai yake duba cewa duk abin da ya kawai wannan shi yake kallo. Da ya yi wa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamati Sunna, ya ce da ya mata wato rijista, tunda da bai mata rijista ba sai su wani abin a ƙasa ba. Yace yadda ya ga malamai da matasa da waye, alkhairin a tsawon 'yan shekaru bai fi 40 ba, domin 1978 su Malam Ismail Idris, Allah ya kansa, suka samar da ita ƙungiyar, ta zanto da sunan addini ta tsaya, domin Jama'atu Nasrul Islam ita ce ta farko. Wannan ita ce ƙungiya da ta haɗa kowane musulmi. To a sai lusaranci ya shige wasu ma yanzu dan ba san akwai wannan ƙungiyar. Jama'atu Nasrul Islam, kamar yadda kan take, kan ita ce jama'ar ko wata ƙungiyar da ta tattara dukkan kiristocin Najeriya. To ita kuma Jama'atu Nasrul Islam, ita kuma duk wani musulmi, wanda da kamata yayi, tunda tana da jibi da kowane musulmi, a ce kowane masallaci tana da wakilci na Najeriya, ko kowace unguwa tana da wakilci. Amma in ba dan masu wannan 'yan agajin nasu ba da zaka gansu, ko da yake wannan ma na Fitiyanu ne, ko 'yan Fitiyanu ne, 'yan Fitiyanu kuma kaga daban. 'Yan Fitiyanu wanda su Malam Mudi Salga su kuma suka kafa bayan kafa ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, su kuma su Malam Mudi Salga a nan Kano da ko kuma a mataki na ƙasa, da su Malam Tijjani Bala Kala Rawi, ko yanzu na jin shi ke jagorancin ma, wanda su ne ake kira Young Muslim. Young Muslim lokacin bayan Jama'atu Izalatul Biɗa shi ma aka yi su. To amma wannan su ma suna da kayan agaji fari, suna Jama'atu Nasrul Islam, tana da santa a Jos. Su Malam Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansu, su suka jagorance ta da farko. Amma Jama'atu Izalatul Biɗa da ta zo ta samar da abubuwa sosai na ci gaba wajen yada musulunci da kuma wa'azi da karantarwa cikin wato yanayi na zamani. Allah ya saka musu da alkhairi. To Babangida yana cewa in ya ga wannan yana jin daɗi yadda Sanadinsa bayan yi mata rijista hakan ta samu. To kai ma anguwa, misali a ce ka samu wata dama, kansila ka samu, ko wani advisor aka baka, wanda wannan a ƙarƙashin gwamnati kenan, ko a kuɗi ka samu, ko wata sana'a ka iya, ko wani ilimi ka samu, ya za a yi ka wayi gari ka samar da waɗansu wanda suka ƙware a wannan ilimin? Kamar yadda wani malami shi kuma da ya zauna a wata unguwa, unguwar sai da ta kai a kewayen zai wuya ka samu gidan da ba mahaddacin Alƙur'ani. Ya ce shi kuma in ya kalli wannan ba abin da yake masa daɗi irin wannan. Duk gida sai an samu mahaddacin Ƙur'ani, mace ko namiji, albarkacin mutum guda. In gane ko? So kai ma an ka samu dama zaga wani kuma ka kama shi ka kai shi makaranta. Wannan limamin harami ɗaya daga cikinsu, wannan Sheikh Abdullahi Abdallah Awad Al-Juhani, Abdallah Awad Al-Juhani, wanda suke ce masa Bulbulul Haram, wannan mai muryar nan ga tilawa ta ƙarfa. Wani malami ne yake ba da labari, yaro ne yana ya ce irin ɗan ba su da gata, iyayensa ba wasu ba ne haka a Madina, ɗan Madina ne. Yace kawai ya ga suna ta wasa suna waye, ya kama hannunsa ya ce sai kai shi makarantar Alkur'ani, ya zaunar da shi, ya ce wannan yaron ya ɗauki nauyin karatunsa, la'alla zai zama alheri ga musulmi. Yau ya fi shekara 20 yana limanci a harami. In yana karatu a harami, malam, ai ko kai ganda zaka tashi. Abdallah, kaga kyakkyawar niyyar wannan bawan Allah, ya kama hannunsa ya kai shi makaranta, ba shine malamin ba, amma da ya kai shi makarantar. Wani kuma ma shawara zaka ba shi na cewa yayi karatu ko ya kula da karatu, zuga abin da wato ainihin ya zama. Baka san albarkar da Allah ya sa a bakinka ba, baka san sa baki akan wani abu da kai ba. Akwai abin da zai taso a rayuwa sai ga kamar sa bakinka bai da wani fa'ida. A'a, kakka raina, in dai aikin alkhairi ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi: "La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an." Karka kuskura abin kirki ka raina shi ko ya yake. Domin wani abin kirkin da zaka yi ba kai kadai zai amfana ba, sai amfana al'umma da yawa. An gane ko? To da ire-iren wannan sai ka duba ka ga kai me zaka amfanar, kai me zaka haifar, kai me zaka yi a gari, a unguwa, a danginku. Ka ɗau wani yaro ka kai shi makaranta, ka samu wani ka masa nasiha yana zaman banza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka dai san dai cewa a wuni ka yi wani abu. Wallahi ƴan uwa, a cikin magabata akwai mutanen da in gari ya waye kan su fara tunanin me za su yi wa duniya, sai sun fara tunano me za su wa addinin su tukunna a abin ginin lahirarsu. Akwai mutumin da zai fito buƙatarsa ya haɗu da wani wanda yake buƙatar wani abin da shi ba zai iya ba, shi kuma zai iya, ya taimaka masa. Ai kawai abin da zai kenan. In yau ko mutum da ya ko biyu, sai koma gida, shi aikinsa kenan kawai. Ya fito ne ba don wani abu ba. In abu ne na kuɗi zai fito da su, ya samu wani wanda ba zai iya wani abu ba, shi kuma ya masa, saboda ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yake cewa ka taimaka wa mutum kamai abin da ba zai iya ba, shi ma wannan sadaka ce. Wani kawai ya fito yana yawo, ya ga ka kasa tura mashin, ko ya ga dattijo mashin ɗinsa ya mutu, zai tayin mai, ko ya goge masa fulogi, ko ya tura masa, ko wani motarsa ta mutu ya tura masa, ko wani mashin ɗinsa ko keke ya yi faci ya tsaya ya tura masa, ko wani ya ga wani yana turi, kai kuma ka iya tura wannan na kafa, ka tsaya ka tura shi. Duk alkhairi ne. So amma wato ainihin yanzu harkar wayan nan kawai ka ɗauka, wato posting na karatu kawai na malami, baka san waye mutane da za su amfana da shi ba. Ka ji karatu ka saurara, sai kai ma sai ka tura, domin wani abin da zai jin ya fi kai abin da ka ji a cikin karatu. Kuma da yawa mutane da kake gani, wato akwai abin alkhairin da idan sun gan shi ba za su fahimci alkhairin ba, amma in wani mutum mai muhimmanci a gunsu ya turo musu, sai su je su saurara ko sai su je su duba. A garin dubawar kuma sai su samu wani alkhairi mai tarin yawa. So da haka dai kullum mu dinga ƙoƙari muna ganin ya za mu haɓaka ladanmu, ya wani ne kawai riban mu a wannan kwanakin. In kuɗi ne kake da shi, ka ci ka ƙare, zai ƙare. In mulki ne, zai ƙare. Idan kuma ma duka Allah bai maka ba ma dai, dole zaka ƙare, dole zaka tafi. Ya zanto ran da ka bar wannan doro na duniya, baka da wata nadama, baka da wata damuwa, irin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗin nan, mutumin da zai dinga cewa: "Qaddimuni, qaddimuni, maza ku kai ni guri makwanci na, maza ku kai ni makwanci na." Bai san ya ji ana shawarar a jirawa ne, Bai san ya ji ana shawarar ayi kaza, a'a, kawai shi a kai shi makwancinsa, saboda ya riga ga mahanyarsa mai kyau ce. Allah ka sa mu cika da imani. Kuma ka yi sa'a, ko in ce mun yi sa'a. Shi Ubangijinmu, duk sanda ka sa shi a sabgarka, to sai ya fi ka jawo ka cikin sabgar, subhanahu wa ta'ala. Wani da ba Allah ba, idan ka shigo sabgarsa, zai duba ne ya ga buƙatarsa a gunka, gwargwadon buƙatarsa a gunka, gwargwadon yadda zai matse ka ko ya saurare ka. Amma Ubangiji ba haka ba ne ba. Alkarimu ne, bal akramu ne, jalla jalaluhu. Duk sanda ka shiga sabgarsa, to ƙara buɗa ma zai, ya ƙara jawo ka, ya ƙara sauƙaƙe maka, ya ƙara hore maka, domin wani ai bai kula ma sabgar tasa ba. Kai da ka kula sabgar tasa, kai ne nasa, subhanahu wa ta'ala. Allah ka datar da mu. To so da haka dai, in an ce ƙauyanci, ba wani abu ake nufi ƙauyanci ba, rashin sanin addini shine ƙauyanci. Amma wallahi in ka san addini, ko baka san komai ba a duniya na harkar wani abin zamani, wallahi tallahi ka dace. A babban malami Sheikh Muhammadul Aminu Shanqiti, Allah ya ji kanshi da rahama. Malami ne aka yi a Madina, dan asalin su 'yan Mauritania ne, amma mazaunin Madina, Madinatul Rasuli sallallahu alaihi wasallam. Tsabar ilimin sa ne ma da ya je Saudiya suka ce ba za a bar wannan malamin ya bar ƙasar nan ba. Kaji inda aka ga san darajar malami. Yayi shirin zai komo, aka ce ka zo da wannan ilimin? A'a. Ya dage zai koma garin su, aka ce Madina, Madinar manzon Allah fa aka baka gurin zama. Manzon Allah ce wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Duk inda zaka je ka rayu, Madina ta fi ma alheri, amma da ka sani. Malamin ne ya kure zauna a Madina da ilimin sa ya je, amma duk da aka yi ci gaba da ɗaukar ilimi. Malaman mu suka ce a jami'ar Islamiyya abin da ake masa kirari da al-maktabatul mutanaqqila, wato mobile library. Shi kawai ka baɗe ilimin sa kwakwalwarsa yake. Ka je ka wani ɗau littafi, dama Qur'ani wannan ba a magana, gidansa ne. Littattafan hadisan nan gaba ɗaya a kansa suke. Shu'ara, waƙoƙi aka, duk abin da ka tambaye shi yana tafe yake ba da karatunsa. Shine mutum ɗaya yake tafsiri a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu littafi a gabansa. Kuma duk ayar da ya kawo sai ya kawo mata shawahid, ga aya kaza, ga aya kaza, ga aya kaza, sannan ya kawo hadisi da isnadin sa a littafi kaza, a littafi kaza, ya ce ya ƙara fito da magana ma'anar ayar, ya janyo abiyat na waƙa, ya ce gashi abu da kai dinga abinsa. Aka ɗauke a rediyo, aka ɗauke, aka zo aka rubuce, yanzu yana nan mujalladi manya, sunansa Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an. Saboda ƙwarewarsa da Qur'ani yake ganin duk ayoyin Qur'ani sun fassara junansu. Amma malamin nan, Allah da iko, duk wannan tarin ilimin nasa, duk jami'ar Islamiyya fa ba malami ba malami ne ilimi kamar su. A zamanin ana maganar duk duniya a bayyana a samu mai tarin ilimin sa zai wahala. Amma Allah da iko, bai da takardar firamare bai da ita. Har sai da wani ɗalibi, tunda an riga an fitunu, idan ba a ce kai dakta ba ne ko professor ko nuwaye, sai a ga kaman ba karatun ba ne. Yake tambayar sa, "Malam, menene shahadar ka, ma'ana shahada, certificate?" Sai ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna," ya ce ita ce shahadata. Hadihi shahadati, shine certificate ɗinsa. An gane ko? Me yadda na manta wanto akwai wata certificate na ijaza da aka ba da ta Alqur'ani, wanda a wancan karatun mun karanto su tun daga kan ɗalibin har ya zuwa kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗalibi ɗan hoto yana da ijaza ta karatun Alqur'ani, riwaya daban-daban, ga malamai nan suna bayarwa tun daga kansa har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cewa ni na karanta wannan, shi kuma daga gurin malam wani, har zuwa ga Annabi alaihi salatu wasallam. Kaga wannan ta fi ta professor ma takardar tabbatar masa da wannan matsayi. To abu na biyu kuma da zai ƙara baka mamaki, shi bai ma san kuɗaɗen Saudiya, riyal 1, riyal 2, riyal 3, riyal 4, riyal 5 ba, duk bai sani ba. Kaga wannan ai za ga kamar ƙauyanci ne ko? To shi bai san wannan ba. In ya zo siyayya a kanti, zai zaro kuɗaɗen sai ya ajiye mai kantin. Wannan da wannan nake so. In an gama lissafi ya ce ina da canji ko zan yi ciko? An yi ma ya tsaya ya karanta, ya ce a'a, shi ba ruwansa. In ya zauna lokaci ne zai iya gane wannan riyal 1 ce, amma kai ko ɗanka bai iya magana ba ma ya san 20, ya san 10, ya san 30, ya san 30. Amma babban malami shekara sama da 60 a duniya, wallahi bai san kuɗin Saudiya To na Saudiyan ma da yake kashewa bai sani, ballantana na wata ƙasa. Amma wani lokaci sai ga yaro ba ya dan, ko in ce yaran masu riƙe waya, har canjin dala ya sani, ba wai naira ba, kuma ba shi da ita. An gane ko? So abin da nake nufi kenan, kaga ƙauyanci shine rashin sanin addini. Lecturer ne a jami'a amma bai sani, kuma bai damu ba, kuma ba dole ba ne. Har ya mutu bai sani, har ya mutu. Iyalinsa man an masa albashi zuwa yake fito da kuɗin ya zubar, ya ce da su kuɗi ba abin da zai ishe ku na wata. In sun ɗiba ya zuba sauran aljihunsa kawai. Daga ya ga mabukaci ya ɗiba ya bashi. Shi yasa ɗalibai da kansu sun sha mamaki in ya musu wata irin kyauta, sai anya ko ya san nawa ya bani shi, sai baka dubunnai ɗaruruwa kawai, ciko hannu sai baka. Dama kuma wanda yake nuna rabo rabo Allah da iko, mutum biyu suna zaune, sai ciko hannu sai miƙa wa ɗayan ‘yan riyal biyar biyar ne wajen guda 10. Shi kuma wannan ciko hannu ya miƙa mai su kuma ‘yan riyal ɗari biyar biyar. Kaga rabo na Allah, shi ba da niyyarsa ba, amma nan ma Allah ya bambanta, ya nuna maka Allah shi yake rabo, ba wai neman ka ba ne samun ka, rabo ne. Za ku yi nema iri ɗaya, wannan ya kuɗi, wannan bai. Wannan ya nuna cewa akwai mai rabawa, subhanahu wa ta'ala. Fata in ya baka da yawa ka gode, in ya baka kaɗan ka gode subhanahu wa ta'ala, dan ba kayanka ba ne, nasa ne. Kuma yana da dama, ko kai kana da dama kai abin da kaga dama da kayanka, ballantana shi Ubangiji jalla jalalu. So da haka dai muka ce jahilci ba ma nufin wai dan wai in an ce mutum ko dan ƙauye ko jahili, wai ba nufin wai dan bai je primary ba, ko dan bai wani secondary ba, ko dan bai da wani certificate na diploma ko degree ko NCE ko PhD ko masters ko waye. Wannan wani abu ne daban na gishirin rayuwa, amma ba shi ke nuna cewa kai wayayye ba ne 100%. Rashin sanin addini shine ƙauyanci. Allah ka datar da mu. To saboda haka kaga dai min azlafin nas da ya sallama haka sai ita ma suka yi mata gajerar sallama. Hadithi ne isnadin sa sahihi. Malik haddathana Hamid ibn Umar qal haddathana Abu Awana an Abi Jamra sami'tu ibn Abbas idha yusallamu alayhi. Yace na ji Abdullah ibn Abbas in an mai sallama ya kul sai ce wa alayka wa rahmatullah. Kenan ya halatta ka takaita iyana wa alayka wa rahmatullah, kai ma amince tabbata gare ka tare da rahamar Allah. Wannan ma sahihul isnad. Qala Abu Abdullah, Bukhari ya ce wa qalat Qayla qala rajulun assalamu alayka ya rasulullah. Wani mutum ya ce assalamu alayka ya rasulullah. Qal wa alayka assalam wa rahmatullah. Sai manzo Allah shi ma ya ce wa alayka assalam wa rahmatullah. Shi ma hadisi ne wanda yake hasan sahih, wanda Ibn Manda ya fitar da shi da tsawon sa. Malai ce haddathana Abdullah ibn Maslama qal haddathana Sulaiman ibn al-Mughira an Humayd ibn Hilal an Abdullah ibn Samit an Abi Dharr qal أتيت النبي صلى الله عليه وسلم حين فرغ من صلاته. سيدنا أبو ذر رضي الله عنه ya ce wata rana na je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daidai lokacin da idar da sallah. Fa kuntu awwala man hayyahu bi tahiyyati al-islam. Ni ne mutum farkon da na gaishe shi da gaisuwar musulunci, ita ce assalam. Fa qala wa alayka wa rahmatullah. Yace amincin Allah kai ma ya tabbata gare ka tare da rahamar Allah. Sai ya ce da shi mimman ant, kai ko daga wace kabila? Qultu min Gifar, nace daga Gifar. Abu Dharr kenan, shine Jundub ibn Junada, wani mutum na daban mai wata fahimta ta daban tare da imani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kadai ya musulunta, shi kadai ya biyo mu yaki, kuma shi kadai zai rasu. Radiyallahu anhu. Lokacin da ya ji labarin bayyanar Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka, su Banu Gifar ƙauyukansu suna kusa da Madina, baki bakin Madina. Sai aiko ɗan uwansa ana ce masa Unais, mayaƙi ne, ai mawaƙi ne. Yace je ya musu bincike a game da labaran da ake dangane da Annabi alaihi salam, domin labaran sun kasu biyu. Wasu suna cewa maƙaryaci ne ya zo zai raba mutane da addinin su kaza kaza, wasu kuma suna cewa kaza. Sai ce to Unais ya je binciko haƙiƙanin labari. To kaga wannan yana maka Abu Zarr yana da kan gado, domin wani da zarar wa'ansu sun ba da labari kan cewa abu kaza ko wane da kaza ɗin nan ba daidai yake ba, shikenan ya gina kai. Ya kamata ka bibiya, ka yi amfani da hankalinka, ka gane, ka auna cewa eh abin da yake yin daidai ne ko ba daidai ba ne. Idan daidai ne ka karɓa, in ba daidai ba ne ka ajiye masa kayansa, shikenan kawai.
To Abu Dharr sai aika wannan dan uwa nasa, ya zo Madina ya masa observation Makka kai tun Annabi alaihi salam yana Makka. Tun lokacin Quraisha sun tsananta wato takile, wato tatsile addinin Allah jalla wa ala, yayin da Annabi alaihi salam ake buya a gidan Al-Arqam ibn Abil Arqam. Ta zama kana musulunci ba baka isa ka yawata a Makka ba. Kuma dan garin, yan cikin garin. Annabi alaihi salam suka tare a can Darul Arqam, ana yin abubuwa a ɓoɓɓoye. Musulunci ba, annabin Allah, amma ta kama sai da ta kai yana ɓuya sallallahu alaihi wasallam. To sai Abu Dharr ya aiko dan uwan, bayan ya masa bincike sai ya ga cewa shi kishi ma yana da buƙata ya je binciken da kansa. Abu Dharr ya niko gari ya taho Makka. To da ya zo a lokacin dama an hana baki zuwa gunsa, sai sa'a suka haɗu da Sayyidina Ali. Suna haɗuwa da Sayyidina Ali radiyallahu anhuma, sai gane bako ne. Dama su ma Annabi sallama ya aika su su dinga dan wato shawagi da sun ga bako kafin ya haɗu da Qurayshawa, kafin ya haɗu da su su maza maza su ta bakin sa, in gurin ya zo ku kawo shi. Amma suna bagai haka suna kewayawa. Sai na Ali radiyallahu anhu yana kewaya sai ga Abu Dharr, ya gane bako ne, sai dan ja shi gefe. Malam, me ya kawo ka garin nan? Da farko kamar ya ki nuna masa saboda baya so a gane abin da ya kawo shi din. An gane ko? Sai ya ce da shi ai ga gurin wanda ya zo. Duk da yake kafin ya bayyana kansa ya dan kewaya, ya dan jijji maganganun da ake, kuma so yake ga me ake yi a cewar musuluncin da ake ta ƙarya a kansa. Domin wani lokacin da kake zagin abu kake masa sharri, to a lokacin ne kuma idanuwan mutane da kunnuwansu zai kai kan abin. To in gaskiya ne kuma shikenan sai ga sun karɓa. To shikenan Abu Dharr da suka haɗu sai na Ali ya ce to amma zan tafi da kai gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba na son Qurayshawa akwai waɗanda in sun gan mu tare da kai ba za su bar mu kai ba. Saboda haka za mu dinga tafiya. Da na ga irin wa'annan zan tsuguna kamar fitsari nake yi, to ka wuce ka nuna kamar ba tare muke ba. Haka fa aka dinga yi. Suka taura sai na Ali, da ya ga wa'ansu sai dan tsuguna kamar fitsari yake, sai Abu Dharr yana sai sun kule sai ya dawo su tafi. Da haka aka je gurin da Annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya gama bincikensa sai ya karɓi musulunci. Sai ya ce wa Annabi alaihi salam a wannan lokacin to yana son shi fa zai gwada musu imaninsa. Saboda haka menene ba sa so? Aka ce ai su kawai ba sa so a ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasul. Yace to manzo Allah ni na neman izini zan je cikin sun faɗa. Aka ce da matsala ba ga mu muna koye ba. Yace a ba komai kawai. Yazo cikin harami ya faɗa ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasul. To da yake a shirye suke sun ajiye makamai kusa da su. Yana yin wannan sai ku aka ebo makamai aka dinga dukansa. Sai da ya suma. Da ƙyar Sayyidina Abbas ya ƙwace shi. Kuma bayan da magana ma ya ce kun kuwa san wannan dan wace kabila ne? Dan fa kabilar Banu Gifar ne. Su kuma Banu Gifar a wannan area sun shahara da fashi da makami. Yace in kuka kuskura ku kashe shi to ba yadda za a yi kuma dan Maka ya kuma ƙetarewa ya je Sham. Dan ba to shi Abu Dharr an ce lokacin ma da ake jahiliyar in za a yi fashi su kabilar tasu kwamba ake ana tara hanya, amma shi shi kadai yake fita fashi. Shi kadai yake fita fashi. In ya fita kawai da ya gano ayari matafiya mutum da yawa fa sai dai su jiri ruwan kibau ya zo ya baza su ya ba abin da zai iba ya tafi su ban musu abin da ya tafi su shi kadai. Abu Dharr suka mai mugun duka ya suma. Aka mai da shi gurin Annabi alaihi sai ce ai mun gaya maka, ya ce ai ba komai ya rasu. Ya ƙara kwana biyu ya ce yanzu ma fa zai koma ya warke. Ya je kuma wannan sannan ya ce wa Annabi alaihi salam to zai tafi garinsu kuma zai ci gaba da yaɗa musulunci dan bai ga abin ki a wannan musuluncin ba. Duk abin da ake faɗa ƙarya ake wa musuluncin. Gaskiya ne duk abin da muke mu da iyayenmu a baya ce ɓata ne, yanzu na ga addini. Ya tafi kuma ya riƙe, kaga tun da ya riƙe ɗin nan to haka ya zauna da abinsa har Annabi alaihi salam ya yi hijira. To shi fa baya wato sauƙi wai ai wani abu a'a. Saboda haka shi a gunsa ma in ya samu kuɗi duk yawansu a ran da ya samu zai bukatunsa, abin da ya rage sadakar. Domin ai Allah ya ce innal ladhi wal ladina yaknizuna dhahaba wal fidda wala yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim. Yace duk wanda ya ajiye kuɗi ya ajiye kwana da su bayan kuma akwai mabukata to ya ɓoye kuɗi kuma za mai azaba da wannan. Shi buƙata ba fahimta su kenan. Radiyallahu anhu arda. Da ƙarshe ma da ya zama yanayin mutane Mu'amalarsa da su ya ga cewa abin nan kawai sai ya bari, sai ya koma Rabza. A can ya je ya tare har ya mutu, radiyallahu anhu arda. To Abu Dharr al-Ghifari kenan. To shine ya ce shine fara manzon Allah gaisuwar assalamu alaikum da ya je gurin sa lokacin da Sayyidina Ali ya kai shi, radiyallahu anhu. Na'am, yake cewa shine fara karanta wannan sallama. Manzon Allah ya mai ya ce shi Banu Gifar ne. Wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim, yana da kissa mai tsawo hadisin. Haddathana Abdullah, ita ce wanda muka dan kawo ni ba'adinta. Haddathana Abdullah qala haddathani al-Layth قال حدثني يونس عن ابن شهاب أنه قال قال أبو سلمة أن عائشة رضي الله عنها قالت، وترى أن عائشة رضي الله عنها تتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يا عائش. Manzon Allah zai kira ta maimakon Aisha sai ce ya Aish. An gane shi ne abin da ake kira tarkimi, irin abin nan na 'yan duniya ko sunan mutum abin nan ko mijinta ya ta yanke ko sunan matarsa sai yanke, ya suke cewa ne, an gane ko? A sunan za a ɗauka gutsire, ba wancan kalmar ba na canza suna, an gane ko? Irin wannan wasan kaga Annabi alaihi salam yana yi, lafazi ne wato na tausasawa na soyayya, ya ce ya Aish maimakon Aisha, ya ce ya Aish, hada Jibril, ga Jibrilu nan, wa huwa yaqra'u alayki salam, yana cewa yana gaishe ki, yana karanta miki sallama. Qalat, Nana tace, fa qultu wa alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shi ma Jibrilu aminci ya tabbata gare shi da rahmar Allah da albarkokinsa. Tara ma la ara, turidu bidhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha tace kaga kai kana kallon abin da bana kallo, tana nufin Annabi alaihi salam, tunda Jibril yana gun shi bai ita bata gan shi ba, tunda ba gurin sa aka aiko ta ba, ba gurin ta aka aiko shi ba, shi yasa ma saƙon ba ita ba manzo Allah ya bawa ya bata, kuma ya bata saƙon ya karanta mata. Mahallu sha da ya ce da ita ya Aish, an gane ko? Ya ke Aisha, an gane ko? Kamar sunan mutum haka, wato sunan mutum mijin mace Tanko ko ya tank ko abin da ai akwai suna ko. To kaga mijinta ta ga masa haka, a ko matar ya ga mata, duk wannan tausasawa ne, an gane ko? Idan sunan matarka Hafsa, ce ya Hafs, an gane ko? Kaga ka cire dan wani abu na abin nan, an gane ko? Idan sunan matarka Safiya, ka ce ya Safi, an gane ko? Ko kuma dai wani suna haka dai wanda yake abin nan, ba ka dinga kiran sunan matarka sunanta Hafsa kana ce mata Hansatu, a'a, da Allah ka dan gyara, in ka ce wannan din za ta ji daɗi, an gane ko? Ko Safiya kana ce mata Safiya, ko me ake cewa ɗayan ko, an gane ko? Khadija ya ce Hadiza, aka ce ya Khadij, an gane ko? Idan ana wasa da dariya cikin jin daɗi. Allah ka datar da mu. Mahallu shahid dai da Nana Aisha ta tashi ta ce wa alaihi salam wa rahmatullahi barakatuh. Shi ma Jibrilu arhamar Allah da albarkarsa da sallama sabbata gare shi. Malai ce haddathana Matar qal haddathana Rawh ibn Ubada qal haddathana Bistam qal sami'tu Muawiyah ibn Qurra qal qala li abi ya bunay. Muawiya dan Qurra ya ce babana ya ce mini dana, idza marra bika ar-rajul, in mutun ya wuce ka, faqal assalamu alaikum, ya ce maka assalamu alaikum, fala taqul wa alayka, ka daina ce masa wa alayka, haka wasu suke cewa, ka annaka takhussuhu bidhalika wahda, kenan ka kebe shi shi kadai da gaisuwar sallamar. Fa innahu laysa wahdahu, ai dai mutun ya wuce ba shi kadai ba ne ba, walakin qul assalamu alaikum, haka zaka ce, an gane ko? Wannan ma hadisi ne wanda yake athar tabbatacce. Babu man lam yarudda salam, idan wani abu ya faru kuma amma mutum sallama bai mayar ba, bai mai matsayin sa. Ce haddathana Ayyash ibn Walid qala haddathana Abdul A'la قال حدثنا سعيد عن قتادة عن حميد بن هلال عن عبد الله بن الصامت قال قلت لأبي ذر، نتي وأبو ذر، مررت بعبد الرحمن بن أم الحكم، na wuce wurin Abdurrahman dan Ummul Hakam, fa sallamtu, na mai sallama, fama radda alayya shay'an, ya kime mun komai. Fa qal ya ibn akhi, ya ce dan dan uwana, ma yakunu alayka min dhalik, to me dan bai ma sallama ba, ko mun waye shi, dan waye yana jin shi wani ne, ka masa sallama bai maka ba, kaka wani damu. Radda alayka man huwa khairun minhu, wanda ya fi shi alkhairi ya mai maka sallama. Malakun an yaminihi, akwai mala'ika a damansa.
Kenan dan mutane ka musu sallama, kaka ɗauka wai su ne suka cuci kansu. A ka'ida da kai musu sallama, ka ɗora musu wajibcin su mai maka sallama. To yanzu da basu mai maka sallama ba, to kaga mala'ika kai ya mai maka. To kaga yanzu maimakon sallama su da ta mala'ika, wace ta fa albarka? Ta mala'ika. Saboda kan ma wani abu ne na sharri suke nufi da shi ko dan raina ka, to da ma sun ma sallamar da sun mai ma sallamar da yafi, don mala'ika kai ma ya mai maka sallama. An gane ko? Na'am. Wannan ma hadithi ne sahihul isnad. حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثنا زيد بن وهب عن عبد الله قال إن السلام اسم من أسماء الله. Shi assalam sunan Allah ne jalla wa ala. Wada'ahu fil ardi, Allah ya sa sunan assalamu a ban ƙasa ne. Fa afshuhu bainakum, ku ringa yaɗa sallama tsakaninku. Sunan assalam su ake sallama ta mai bai kowa. An gane ko? Innar rajula idza sallama ala alqawm, idan mutum yayi wasu mutane sallama, faraddu alaihi, suka mai masa, kanat alaihim fadlu daraja, to shi yake da daraja ta falala akan su tunda shi ya fara yi, li'annahu dhakkarahum salama. Abu na biyu kuma shine ya tuna musu da sunan Allah assalam. Wa in lam yurd alaihi, in ko duk mutanen da iwa sallama suka ki mai masa, faraddu huwa khairun minhu wa atyab. To radda man huwa khairun minhu wa atyab, wanda yafi wanda suka yi wa sallamar alheri, yafi tsarki, ya mai ma sallama. Da kai mai maka sallama kake suka ka musu sallama suka ki ansa, to mala'ika sun mai ma da sallama, sun ce wa alaikas salam. In gane ko? Wannan hadisi shi ma sahihi ne mawqufi. حدثنا محمد بن يوسف قال حدثنا سفيان عن هشام عن الحسن قال التسليم تطوع والرد فريضة. حسن البصري رحمه الله ya ce ita yin fara sallama sunna ne, ana so, amma mai da martanin sallama kuma farilla ne, domin ya dora maka aiki yanzu kuma. Babu man bakhila bis salam. To me hukuncin wanda shi kuma yake rowa har da sallama ma? Domin rowa kala kala ce. Wani yana rowa da abin da yake da shi, wani kuma bayan yin rowa da abin da yake da shi yana rowa da abin wani ma. Wani bayan rowa da abin wani yana yin rowa da kayan Allah ma. Domin wani inda ta sanadinsa za a gafarta wani, inda ya sani, to shi ba zai yi da hakan ba. Kaga dai ba gafar ba tasa bace. Shi yasa muke cewa da ka kafa kanka ko Allah ya sa ka ko ka zama mai wa'azi, baya nufin ka zo ka dinga wa mutane fatan shiga wuta. Wannan ba shine wa'azi ba, ba shine nasiha ba. Har kwara ma kar ka yi, in dai har buƙatar ka ka gano laifukan cewa abu kaza, abu kaza da abu kaza da ake yi aikin ƴan wuta ne, saboda haka ma kai yanzu a gunka suwa da suwa ne ƴan wuta ne, ka samu matsala. Saboda ai wannan in ka bibiya, inda za a ce ya raba aljannan ba zai bayar ba, ba zai bayar ba. Shi ko me mutumin kirki, Allah Allah yake, shi aljanna ba a fifita wani akan ka, amma dai zai so a ce bayan ya shiga wani ma ya shiga. Shine abin da zaka ji wasu suna cewa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Shine nasararka. Dan wani ya shiga wuta, me ka ci riba akai? Wani dan ya bayyana tafarki, shi yasa malamai suka ce kyauta hawa hawa ce. Kyautar da tafi kowace ita ce kyauta da rai da lokaci. Ba kuma wanda ya kamata ka ba wa ranka da lokacinka ba ubangijinka ba. Dan duk wanda ka ba asara kai. Ka ba wani lokacin ka kaje kawai ku zauna, kai ba neman lahirarka ba, ba neman duniyarka ba, ya cinye ma lokaci a banza, ka ya cuce ka. Amma ka zauna kana zikirin ubangijinka, wallahi ka ci riba. Ka zauna kana sauraron karatu dan Allah, ka ci riba. Ka zaura kana jiran sallah, ka ci riba. Duk abin da kai na Allah, ka sani cewa zai biya ka da abin da ba mai iya biyan ka, ko kai zaka biya kanka ba zaka biya kanka da abin da Allah zai biya ka ba. Duk abin da ka ji daɗi da shi, wato ka bar na Allah, to ka yaudar kanka ne. Da ka san abin da Allah zai baka, kuma da ma dai ka san darajar yin mu'amala da Allah, duk abin da Allah ya baka, dukiya ƙazanta, dan ka ɗauka ka bawa Allah, ba za ka yi da na sani akan ta ba. Lokaci da ka bawa Allah, ba za ka yi da na sani akan kasa ba. Tunani da ka bawa Allah, ƴaƴanka, rayuwarka, iyalinka da ka bawa addinin Allah, ba za ka yi da na sani a ciki ba.
Mun ce ba da rai, ba wanda ya kamata ka ba da ransa, kakka yadda ranka ya fita a wata hanya ba ta Allah ba, asara ce. Ka tafi wa wani banga siyasa a kansa, ranka ya rasa, akwai matsala. A ƙoƙarin kare ran wani, ba Allah ne ya sa ka ba, a'a, dan buƙata, dan ya maka wani abu ko dan neman suna, ka rasa ranka, akwai matsala. Ko ka rasa wata gaba ta jikinka a sanadin neman biyan buƙatar wani ba ta Allah ba, ran kiyama in Allah ya tambaye ka a ta wace hanya ka rasa idanka, zaka ji kun yin bayani idan wani abu ka je ka yi ba na Allah ba. Amma zaka taka da ƙarfinka lokacin da ka je gaban Allah, in zai yiwu a ce ka je masa da kafa ɗaya, amma a harkar addinin Allah ka rasa wannan kafar, ko da ido ɗaya, ko da hannu ɗaya, ko da wani tabo tamfatsetse, amma kuma na hanyar Allah. Malaman mu irin na da na kundin ka, ko wani almajirin kakanmu da muka haɗa shi a wani gari can, ya nuna suna son su, Allah ya ji kansu da rahama, yake ba mu labari ne dan uwana Malam Muhammad baban malam, yake cewa ai wai ko malam ya ce wai duk wanda bai da taban makaranta allo a jikinsa ba zai shiga aljanna ba. Wai duk wanda ya zo shiga sai an buɗe jikinsa a ce ina taban makaranta allo, ce a lalle a wannan zamani in aljanna ba su da yawa. Eh, amma dai zai wuya a da ko ka rasa mutumin da bai da tabo, ko dai konewa sanadin mura wutar toka, ko dai a wajen dai ai a dai makaranta dai a samu taban, eh, ko bulala, eh, wai wannan taban, amma dai tabo ne na fi sabilillahi wannan, ƙwarai da gaske. Eh, kuma malamai sun ce dama ba kowa aka baka damar ka daka ba. Yawwa, shi yasa nake ƙara faɗa ina nanatawa, duk wanda ya daki ɗansa akan karatun boko, Allah zai saka masa, ƙwarai da gaske. Ka lallaba shi yayi, a to a ƙwarai kuwa, ka lallaba shi yayi, ka san duk dabarar da ka musu, dama su a tsarin su ma ba duka ko, amma dukan horo akan karatu na addini ba lada ma za ka samu, da malamin da uban yaron da wanda ya hukunci, in dai ba dukawa ne na morewa ba da kuma cin zali, in dai duka ne na horo, lada za ka samu. Domin addini kadai aka yadda ka da yaro, shi ma kuma kakka yadda ka haura bulala 10. Shi ma duk malamin da yake haura bulala 10, shi kuma nan ma shi ma Allah zai hukunta shi. Domin Annabi alaihi salam ya ce ba a duka sama da bulala 10 idan ba a haddi daga cikin haddodin Allah ba. Allah ne kadai yake da ikon ya haura wannan, ya sa ayo mutum sama da wannan. Saboda haka akan sallah zaka da yaro, akan ilimi zaka da yaro, amma fa na addini. An gane ko? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yudrabu al-sabiyu yudrabu alaiha idza balaga 10, kamar yadda mai risala yake cewa za a iya dukan yaro in ya kai shekara 10 in bai sallah ba. Duka kuma na horo kamar yadda muka faɗa. An gane ko? Ba na morewa ba. Kwanan nan na ga wani malami na ba da labari irin masu baƙar zuciyar nan, wai mota ya su sai yaro ya ɗansa ne ma ya zo ya same ta ya kakkarta ta da abin nan da kusa, ya zo haushi ya kama shi, wani yaron wai bata ne, ya kama yaron ya ɗaure da irin kittanin nan, ya je kulle shi a wannan a gareji, ya fita. Ashe tafiyar da ya komanta ko bai dawo ba sai can ko da yamma ne, ina ana zuwa hannun yaro biya kumbura. Ƙarshe dai abin da ya sawo sai da ya rasa hannaye, wallahi sai Allah ya hukunta shi. Aka yanke wa yaron hannaye duka akan ya karta mai mota, motar banza, ɗansa, saboda tsabar abin. Amma da akan karatu ne, in dai ba da gangan ya masa ba kuma bai wuce gona da iri ba, wannan Allah ba zai kama shi ba. Haka malamai suka ce. Eh, ka je ka littafi ka duba littafin Abdullahi na Gwandu rahimahullah, a littafin sana wato yana faɗan tsari da ake karatun allo, al-fara'idul jalila, da kuma littafin wato anin Bidayatul Mutafaqqih da na Wahid Bali Abdussalam, sun kawo cewa inda ya halatta a yi duka akan addini da yaro. An gane ko? Amma duk wani abu na bai kai ta lallaba shi, ka lallaba shi ya samu ya kamu yayi. Amma addini in ka lallaba ya ki sai ka dakar. An gane, dan abin da zai masa amfani ne. Al-ilmu yanfa'uhum wad-darbu yukhwifuhum laula makhafatuhu lam yafhamu al-kutuba. Suka ce ilimi ne ma yara amfani, shi kuma duka yana ba su tsoro ne. In ba dan tsoron dukan ba to ba za su ma tsaya su fahimci littattafan ba. An gane ko? Allah ka datar da mu. To so da haka a nan yake cewa to so da haka a nan muka ce malam ya ce Mai da sallama muka ce mafi kyautar da tafi shine ba da rai, kuma Allah ya kamata ka ba ranka da jininka da komai naka dan ka rasa akan hanyar koyon karatu ne, neman ilimi ne na addini, kaza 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 kaza, baka yi asararsa ba. Amma duk abin da ka je ba na Allah ba, ka tafi kallon bal ka samu matsala, akwai matsala. Ka tafi shashanci, ka tafi dambe ko kokawa ko kallon kokawa ko wani abu dai, a garin wannan ka samu wata matsala, to ka shirya ansar da zaka ba mu Ubangiji. Amma ka tafi masallaci, ka tafi karatun Alqur'ani, ka tafi zumunci, ka tafi wani abu na Allah, ka tafi sallah, ka tafi kaza, duk wannan abu ne da kayi kyauta a inda ta dace. Ƙarshe ko shine ka ba da ranka. Kyauta ta biyu, ba abin da ya kai yaɗa ilimi. Ba abin shine yasa Ibn al-Qayyim yake cewa ba in dai malami yana karantar da ilimi to ba marowaci ba ne. Domin duk malami da ya san ilimi akwai wani daɗi da garɗi da wani alheri da yake da shi, to shi kuma so yake kowa ma ya ji wannan daɗin da alkhairin. To in aka samu malami ba haka yake ba, kamar wanda na fara magana a kai, a ce shi buƙatarsa kan mutane su gane ti musu dungu, to kaga mugu, aljannan ba taka bace. Ka fito kai wa mutane bayanin ayyuka da za su yi su shiga aljanna, ka haɗa mutane da Allah. Ba abun mamaki ba ne ka koya wa mutum ilimi a je lahira kuma ya cece ka, ba mamaki. Ba abun mamaki ba ne mutum ya koyi karatu a gunka ya wuce ka. Mun karanta ko ba mu karanta ba dai, akwai hadisin a cikin wannan hadisin Imam Nawawi da ya kawo a cikin Riyadu Salihin, hadisin Suhaib, wanda wannan yaro da manzo Allah ya ba da labari yana zuwa gurin malami, yana zuwa gurin boka. Ran nan da ya je gurin malami ya koya mai wani abu na ilimi, yaro sai riƙe abu da kyau, yaddarsa da imanin sai ya wuce malamin. Da ya ga wani abu ya gagara, dabba ta gagara, ya ɗau dutse ya ce, Allah, in dai lamarin malami shi ya fi soyuwa gurin ka, kashe dabban nan. Ya cilla mata, yana jifanta, ta faɗi ta mutu. Me ya faru? Da ya koma ya ga wa malamin, malamin ne fa ya bashi karatun, ya ce, ai bunai, ya ce ɗa na, iliminka, imaninka ya kai haka, mana imaninsa ya yi kwari. Kaga ai malamin ne ya koya masa, amma yanzu ya wuce malamin. Sai ya ce, to amma dai za a jarrabe ka gaskiya, so da haka da Allah an jarrabe ka ka bayyana ni. Haka aka yi. So da haka kar ka damu, menene su je Firdausi ma kai da inda ka shiga ba shikenan ba. Me amfani ko Annabi sallallahu alaihi wasallam sai la an yahdiyallahu bika, Allah ya ɗau abin da yafi tsada shine kyauta ya bawa wani amma ta sanadinka. Ai bawansa ne, ai shiriyarsa ce, amma sai i bayar ta sanadinka. Sai ce khairul laka min humurin ni'am. Duk abin da wanda ya karɓi shiriyar ta sanadinka yayi, sai Allah ya baka lada. Wannan bai ishe ka ba? Me Ibn al-Qayyim rahimahullah yake cewa a cikin Nuniya, ya ce ya sil'atar rahmani suqi suqi kasidun bainal arabil siflatil hayawani. Aljanna ita ce kayan siyarwar Allah, kasuwarta a wannan zamani ba ta ci tsakanin mutanen da suke banzar bazara, wanda suka ƴan ƙauye, wanda ba su damu da lahira ba, duniya suka sa gaba. Sai ke cewa ya sil'atar rahmani, ya ce yake cewa ɗin nan, laula annaha hujifat bi kulli karihatin fa ma'ana dai yana magana akan cewa da a ce mutane za su san mecece aljanna, wallahi ni a sona kowa ya gane neman aljanna su haƙura, sai ya zama fa wa ta'attalat darul jaza'i thani, ya zama wuta ba kowa. Ni da za a yi haka, haka nake so. Amma ba haka Allah ya tsara ba. Wani ya manne a guje sai ya yi tambulin autan nan a ƙwarai da gaske. An gane ko? Ka sa mutane ka dinga kashewa, ka dinga zalunci, ka dinga abin da ake a Zamfaran nan, in ba wutar jahannama, ai kai ka san al'amarin da abin nan. Ɗanka ne a ɗaki da kai da babarsa, bai da lafiya, ya dinga zama abin tausayi a gun. Amma fa kwanan nan na ga limami yana magana yana kuka a gaban wani malami, ya ce aka zo ukun dare aka banka wa garin wuta, bai kwana 20 ba, ya ce bai fi sati 3 ba, da fa yara da tsofaffi da mara lafiya da wani ya fi shekaru a kwance, da tsoho wanda ba zai iya takawa ba, da yaro da wanda aka haifa da mai ciki, suka banka wa gari, katan gari wuta, sannan kuma suka tsaya daga waje, duk wanda ya fito su harbe shi. Wallahi haka ya ce.
Yace da suka gama wannan kuma sai suka zo suka tara mutanen da suka yi saura suka tafi da su, su wajen 50 ko abin da ya kama da haka. Da suka je jejin sai suka aiko ƴan uwan su biya kuɗin fansa miliyan 30. Suka kai miliyan 30, aka ce kuma sai sun ƙaro 20, suka kai 20. Sannan aka zo, tunda duk sun san su, aka jere mutum, ya ce sun fi 30, kowa ya ce ƙanin kai zo ya yanka ka. Wallahi haka ya ce aka yi. A wannan watan da ake ciki aka yi wannan masifar a Najeriya. Yace mutum huɗu ne suka zo kansu, aka ce da su sai sun yanka ƴan uwan, suka ce wallahi ba za su yanka ba, aka harbe su a gurin. Wannan abu ka ce Allah zai bari? Duk wanda ya kwanta yayi bacci yana da abin da zai iya akan wannan, to billahi alladhi la ilaha illa huwa, ya san me zai tarar a kabarinsa. Ai kabari da aiki, ka ɗauka ta wuce a duniya, ka ci ka sha, ƴaƴanka sun kwanta sun ji daɗi, su an can an jefa su masifa, an jefa su bala'i. To akwai ramin kabari. Ran da Allah zai maka nasa kamun, to ba ma wanda zai ji ka, ba wanda zai ji ka. Allah ta'ala ya ce inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka yana madakata. Me cewa fa la ilaha illallah ne da me cewa la ilaha illallah ake wannan abu. Ƙasar musulunci a nan ake wannan abu. Da yaro da yarinya, da jariri da jaririya, mata, matan aure, abubuwa wannan kaɗan kaji a cikin labarai. To kaga in ba jahannama alaji, in ban da tausayi irin na Ibn al-Qayyim, ai kaga abin nan da wasu na ji malamai suna faɗa, suke cewa duk wanda ka zama yana magana tausayawa akan irin waɗannan mutanen, to ba shi ake wa cin zarafin, ba shi ake wa cin zarafin. Akwai ciwo. Allah ta'ala ka kawo musu ɗauki. Allah kai mana maganin waɗannan fitintunu. To shi yasa sai muke cewa ma duk mutumin da zai yi wa waɗannan mutane rowa da addu'a, kama roƙa musu Allah iyaye musu, to kenan in ma kana tare da su abin da, to kai ma ka zama ɗaya da waɗancan da za su iya maganin abin su kai. Domin in har ba za ka iya cewa kana ɗakin ka kana bacci da ɗakin matarka ba, ba za ka iya tashi kai addu'a ka ce Allah ya yaye wa ɗan uwanka musulmi da yake Zamfara, Sokoto, Kaduna cikin bala'i da ƴan uwanka na Filistin, to ba mu san matsayinka ba a musulunci. Ya Ubangiji, ka yaye musu. Ya Ubangiji, ka kawo ƙarshen wannan cin zarafi. Ya Ubangiji, duk wanda suke da hannu a ciki, Allah kai mana maganin su. Ya Ubangiji, ka yaɗa salama a cikin mu. Ya Ubangiji, ka ɗauke dukkan damuwa a cikin mu. Ya Ubangiji, kai mana maganin dukkan musibu. Ya Ubangiji, ba za mu iya ba, ba za su iya ba, amma kai ka iya, za ka iya. Ya Ubangiji, ka kawo ƙarshen wannan musibu. Ya Ubangiji, ka tsare mu shige da fitan mu. Ya Ubangiji, ka kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya Ubangiji, ka ba mu shugabanci na ƙwarai. Ya Ubangiji, ka sa mu gama lafiya. Ya Ubangiji, ka ji kan magabatan mu. Ya Ubangiji, ka taimaki rayuwar mu. Ka taimaka mana, ka tallafa mana, ka agaza mana. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام.